A cikin waɗannan ayoyi Allah ya faɗi siffofi guda 10 daga inda muka fara karanta zuwa yanzu nan. Ku taya ni ƙirga su, za ku ji su. Lillazina stajabu li rabbihim, waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu. Sifa ta nawa? Ta ɗaya. Alladhina, sai Allah ce alladhina yufuna bi ahdillah. A'a, lilladhina stajabu li rabbihimul husna walladhina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bi ulaika lahum su'ul hisab wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq. Al ilmu sifa ta nawa kenan? Innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdillah. Nawa kenan? Wala yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Nawa kenan? Wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Sai Allah ya ce ulaika lahum uqubad dar. Sai Allah ya faɗi sakamakon su. Za mu zo mu ji sakamakon a nan gaba. Waɗannan sifofi guda 10 suna da buƙatar mu yi sharhin su ɗaya bayan ɗaya, amma za mu taƙaita sharhin nan saboda da yawa daga cikinsu sun shigo cikin karatuttukan da muka yi a bayan nan kaɗan. Da farko, lilladhina stajabu li rabbihimul husna, mun yi tafsirin sa sosai a cikin ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Siffa ta ilimi da sanin Allah da sanin addini, wannan mun yi shi sosai a cikin suratu Ali Imran. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Alladhina yufuna bi ahdillah wa la yanquduna al mithaq. Wannan da da yawa daga cikin waɗannan siffofin dukansu su kuma mun yi su a nan kusa kaɗan a cikin laisal birra an tuwallu wujuhakum, saboda akwai wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, cika alkawari. An mun yi bayani mai yawa a cikin sa, don haka ba buƙatar mu maimaita. Walladhina alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Wannan shine dan abin da za mu yi bayani akai, saboda shine wanda a nan kusa ba mu yi bayani sosai akan maganar sada zumunci ba. Wa yakhshawna rabbahum, wannan kan mun shayi tsoron Allah. Wa yakhafuna su'al hisab, tsoron hisabi, tsoron lahira, wannan mun shayin magana akai. Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, haƙuri, wasabirina ala ma asabahum, wannan kuma mun yi shi sosai a cikin a nan kusa a cikin laysal birra an tuwallu wujuhakum. Wa aqamus salah, shi ma a cikin wancan ayar akwai ta. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, ita ma akwai a cikin ta. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba sirran wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, wannan kuma mun yi shi sosai a cikin suratu Hud wajen maganar innal hasanati yudhibuna sayyi'at ulaika lahum uqubad dar. Don haka da yawa daga cikin su sun fito a cikin waɗansu surorin, ba ma buƙatar mu maimaita. Sai Allah ya ce jannatu adnin yadkhuluna.
Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab.
Na'am.
Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar.
Allah madaukakin sarki ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, sakamakon su na uqubad dar shine wata aljanna ko kuma aljannatai na dawwama.
Yadkhulunaha, wanda za su shiga cikin su. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, ba su kadai ba, har da waɗanda suka kyautata aiki, suka yi nagarta daga cikin iyayensu da matansu da zuriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku kuma suna shiga gare su ta dukkan ƙofa daga cikin kofofin aljanna, suna cewa da su salamun alaikum bima sabartum, aminci ya tabbata a gare ku, yau ga ku kun samu gida na makoma madawwama na tabbata saboda haƙurinku. Fa ni'ma uqbad dar, madalla da ƙarshen gida da wannan makoma naku da kuka zauna a cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce makomar duk waɗanda suka cika waɗannan siffofi shine aljanna za su shiga, kuma za su shiga aljanna ɗin jannatu adn. In an ce adn shine gidan da za ka yi zaman dindindin, gidan da idan ka zauna ka zauna kenan, gidan da idan ka zauna baka buƙatar a canja maka, la yabghuna anha hiwala, shine jannatu adn. Yadkhulunaha, kuma za su shiga cikin ta dukkansu, kuma za a cika musu farin cikin su ta hanyar haɗa su tare da iyayensu da matansu da zuriyarsu. Wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, da matansu da kuma zuriyarsu. To amma ba kowa ne zai shiga ba, sai wa man salaha, waɗanda suka yi aikin da ya dace da su ma su shiga. Babanka da ɗanka duk nagartarsu ba za su kai ka aljanna ba sai aikinka ya kai ka. Za su iya taimaka maka ta hanyar ceto a ɗaga maka matsayi, amma kai ka nemi aljanna ya zama kana da tiket ɗin shiga tukun, wannan ba wanda zai baka sai kai da kanka. Anqidhu anfusakum minan nar, sai ka ceci kanka ka zama ɗan aljanna. To idan akwai alfarmar ‘ya'yanka ko iyayenka ko matarka ko wasu ko ke mijinki, to sai ka samu promotion, sai ka zauna a irin aljannarsa. So da a cikin danginku ko ‘ya'yanka ko mijinki ko matanka sai ka samu wata ko wani Allah ya musu ɗaukakar da aljannarsu ta fi tsada akan na sauran. To kuma suna so su haɗu tare su zauna a gida guda. To sai Allah ya ce alfarman wani duk ku tashi, sai ku koma gida, sai ku koma babban gida. An fahimta ko? Shine ceton da za a yi a tsakanin mutane da 'yan uwa, li ahlil jannati li raf'i darajatihim fiha, a ɗaukaka darajar mutane su je matsayin da ordinarily aljanna su ita ba za ta iya kaiwa wannan wurin ba. To shine wa man salaha min aba'ihim. Ya dace da faɗin Allah ta'ala, walladhina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi iman alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari kuma ‘ya'yansu ma suka bi su a irin wannan, to Allah ce za mu haɗo musu ‘ya'yansu su zo su haɗu, sai zama familin yanda yake a duniya haka zai je zauna a aljanna. Duk wanda bai samu wannan ba yayi babbar asara. Allah ba zai zalunci ba a ranar kiyama. Idan mutum ɗaya a cikin zuriya shi ya cancanci aljanna, shi kaɗai zai je, duk sauran za su tafi wuta. Kuma taqatta'at bihimul asbab, sai a raba tsakaninsu, sai a raba wannan dangantakar. Na cikin aljanna ba zai riƙa jin haushin ya ba a kama masa ƴan uwansa ba, ko marmarin su ba zai yi ba, saboda za a yanke alaka tsakaninsu. Duk wannan ƙaunar da kake ji wa ƴan uwanka ko ƴaƴa ko iyaye ko abokan aure, ba za ka ji shi ba idan ba sa cikin aljanna. Idan za su shiga aljanna ne, to nan ko da akwai gaba da a tsakaninku a duniya sai a cire gabar, wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Amma idan akwai ƙauna a tsakaninku a ranar kiyama in an je al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin, wanda za su shiga aljanna masu takawa su kadai ne za su zama masoya juna, sauran duk abokan gaban juna ne.